Sai Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa wa rai sai abin da za ta iya. Wannan duk wanda zai wa mutane tarbiyya ko yara ko manya, to abin da yake fara ɗora su a kai kenan, cewa alaƙarka da Allah alaƙa ce ta jin ƙai. Baya ɗora maka abin da ya fi ƙarfinka, to ka tabbatar akwai jin ƙai. In dai da gaɓarka za ka yi aiki sai abin da za ka iya, kuma ba kai zai bari ka faɗi ɗaƙar ba, shi ya santa kuma shi zai yanke maka. Kaga sallah a zahar, la'asar, isha, in tafiya ta kama ka sai ce mai da su biyu. Sannan an ce ka yi alola in za ka yi sallah, to sai aka wayi gari ba lafiya, in ka taɓa ruwa rashin lafiya za ta ƙaru ko kuma za a samu jinkirin waraka. To me ya kamata ka yi? Sai ce ya ajiye maka alolar, ita ce azama, ya baka ruksa, ita mama. Ko kuma ruwan da za ka yi alolar da shi kana da buƙatarsa wajen sha, ko dabbobin da kake tattare da su suna da buƙatarsa wajen sha, idan ka yi alolar da shi ko ka yi wanka na janaba da shi, to abin da zai biyo baya shine za a rasa ruwa, shi ɗan adam ya galabaita ko dabbobin. Saka ce shi ma aje azima, ɗauki ruksa, ita mama. Ko kuma ga ruwan a cikin rijiya ana gani, amma kuma ba gogan da za a ɗebo, ko kuma ga gogan babu igiyar da za a sa a ɗebo, shi ma aka ce azima, ɗau ruksa, sauƙi aka yi maka. Ko ga ruwa can mutum yana ganin wani tafki, amma ga waɗansu zakoki ko kuraye ko damusoshi suna ta giza a gurin, in yi jin zai su fauce shi, sai rabu da su, ya taimama shi ma. Ko kuma ya ji waɗansu ɓarayi sun fake a gurin suna shan ruwa, suna neman su ga wani su cuce shi, ya ce ya haƙuri i wannan. Sannan azumi ya zo, tafiya ta kama ka, sai aka ce ajiye. Ko rashin lafiya ta zo, ajiye. Aikin haji in kai harama, shi sa ma in ka zo harama da haji ko umra sai ka ce wato na yi wato harama da haji ko umra, amma mahillu ha haisu habastani, duk inda matsala ta same ni shikenan zan warware, shikenan ka huta. To Ubangiji haka alaƙarsa take da bayi. Kuma abin da za ka iya, in za ka iya 100, in ka zo da 50 sai karɓa. Sannan annabin da ya aiko mana alaihi salatu wasalam, annabin rahama, sai ce ma amartukum bihi fa'atu minhu mastada'tu. Da abin da na zo muku da shi, ku zo da shi gwargwadon ikonku. Abin da wancan zai iya ba shi wancan zai iya ba, kowa gwargwadon ikonsa ake so ya yi. Amma wa ma na haitukum anhu fajtanibu, wanda na hana wannan kowa zai iya bari, ku bar shi. To wata ce alaƙa tsakanin Allah da bayi, baya ɗora wa bayi fauka ɗaƙatiha, sama da abin da za su iya.